Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kundin marubuta. Kai tsaye daga nan gidan timin namu na AMD TV Hausa, wanda ni Sani Sarki Uban Zuga nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin littafin Kwari da Baka na Abdulaziz Sani Madakin Gini daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Zarila ta ce da Amdaz, kawai so nake na ɗaura ta akan wuyana domin na kalla ka faɗa min na ji idan ta yi min kyau. Sa'ad da Amdaz ya ji wannan batu sai jikinsa ya yi sanyi, don haka bai san sa'ad da ya miƙa Zarila sarƙar ba, ta karɓa ta ɗaura ta akan wuyanta. Ta dube shi cikin fara'a ta ce, yaya? Amzad dai bai san sa'ad da murmushi ya subuce masa ba, ya ce, na rantse da darajar sata kin yi kyau sosai, kamar yadda Gimbiya Ziyara ta yi kyau sa'ad da wannan sarƙa ke wuyanta. A nan muka dakata, yau kuma za mu ci gaba cikin hukuncin Allah. Ko da jin haka sai wani irin farin ciki mara misaltuwa ya turnike Zalila, ta ji kamar ta sake kame Amzad a karo na biyu, amma sai ta basar. Da Amzad da Zalila ba su bar wannan wajen ba sai da kayan jikinsu ya bushe sakamakon jikewar da suka yi sa'ad da suka faɗa ƙorama. Nan dai suka haɗa nasu nasu suka ƙara nausawa cikin daji. Duk da cewa suna amfani da alƙalaman tsafi wajen gajarta wannan tafiya tasu, sai da suka ji kamar ba sauri suke ba, don burinsu kawai shine su ga sun isa birnin Madarus Sam. Sai da suka shafa kwana 4 suna ratsa dazuzzuka ba tare da sun fuskanci wata matsala ba. A ranar kwana na 4 ne suka iso tsakiyar wani daji wanda ake kira Ruhul Amzar. Da shigowar su farkon dajin sai Zalila ta jalin zamun dokin ta tsaya cak, dama ita ce akan gaba, ko daga naka sai shi ma Amzar da ya koyi da ita. Zalila ta kama waige-waige tana kallon gabas da yamma, kudu da arewa a lokacin da ta dafa kufan takobinta da hannunta na hagu. Shi kuwa Amzar sai ya sauri ya zara takubba guda biyu daga jikinsa, ya dubi Zalila ya ce, tabbas jikina yana bani akwai wani mugun abu a cikin wannan dajin saboda ya kusa da birnin Askar. Sai Zalila ta ce, kana shakka kenan? To bara ka ga zahiri. Nan take ta buɗe baki cikin ɗaga murya ta ce, faɗa da ɓuya tsoro ne, ku fito mu yi gaba da gaba, kuma yawan ku mu biyun nan kacal min ishe ku, kuma ba ku isa ku raba mu da ko da tsinke daga jikinmu ba. Kafin Zalila ta gama rufe bakinta sai suka ji an bushe da wata mahaukaciyar dariya cikin wata kakkausar murya mai ban tsoro tamkar ba ta mutum ba. Faruwa hakan ke da wuya kuma sai suka ga 'yan fashi suna fitowa daga kowane kusurwa ta dajin kuma suna ɗauke da muggan makamai. Nan fa 'yan fashin suka yi musu ƙawanya. Har sai da suka gama fitowa gaba ɗayansu, adadin 'yan fashin ya kai 200. Har izuwa wannan lokacin ɗaya daga cikin 'yan fashin bai yi yunƙurin cutar da su Amdaz ba, amma masu kwari da bakan cikinsu sun naɗa, kawai umarni suke jira. Amzad da Zalila kuwa ko wani kyakkyawan motsi ba su yi ba, kawai kallon 'yan fashin suke yi suna jiran su ga ta inda za a fara kawo musu hari. Ana cikin haka ne suka ga wani markeken mutum mai kiran mutanen farko ya ratso ta tsakiyar 'yan fashin, ya dirfafo inda su Amdaz ke tsaye bisa dawakansu. Hatta bishiyoyin da ke cikin wannan dajin makeken mutumin ya fi su tsawo. Mutumin ya tara kwanji a jikinsa kuma fuskarsa a rufe take, idanunsa, bakinsa da hancinsa kaɗai ake gani kamar yadda sauran yaran nasa suke. Bai daina rusa dariya ba har sai da tazararsa da ta Amzad ta rage taku 10, sannan ya tsaya cak ya tsuke bakinsa. Bayan an yi kallon kallo na ɗan tsawon lokaci sai Zalila ta dube shi ta ce, ku suwaye kuma me kuke nema a wajenmu har da za ku zo ku tare mana hanya? Lokacin da makeken katon ya ji wannan tambayar sai ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya ce, ba mu da buƙatar komai a wajen ku face sarƙar da kuka karɓo a wajen Gimbiya la ziyara ya ga sarki Basbar. Ku ciro wannan sarƙa salin alin ku bamu, in ba haka ba kuwa a nan dajin gawarwakin ku za su riɓe a banza, ba za su samu gatan birnewa ba, sai dai ku zama abincin tsuntsaye da ƙwari. Da jin wannan batu sai mamaki ya kama Amdaz da Zalila, suka dubi juna. Sannan Amdaz ya sake duban shugaban 'yan fashin ya ce, yaya aka yi kuka san cewa mun karɓo sarƙar Gimbiya ziyara, kuma wane ne ya turo ku ku karɓa daga hannunmu? Shugaban 'yan fashin ya daka Amdaz tsawa ya ce, ba ku isa ku san wannan sirrin ba, kawai ku miƙo mini sarƙar yanzun nan ko ƙasa ta sha jini. Maimakon Hamza da sake faɗar wani abu sai kawai ya dubi Zalila ya mata inkiya. Zalila ta yunkura cikin zafin nama ta zara takobinta kuma ta suru garkuwar da ke cikin jakar guzurinta, ta daka tsalle sama daga kan dokinta ta duro ƙasa a tsakiyar 'yan fashin, ta hausu da sara da suka. Aikuwa tuni shi ma Amzad ya yi abin da ya ga Zalila ta yi. Nan fa wajen ya hargitse, ƙarar ƙarafa ta cika dodon kunne game da ƙarajin mazaje. Masu kwari da baka kuwa na 'yan fashin sai suka fara ƙoƙarin harbin Amdaz da Zalila, amma sai wani abu mamaki da rinka faruwa, duk maharbin da ya saita Amdaz ko Zalila da nufin ya harbe sai ya ga kwari da bakan nasa sun kama da wuta sun narke. Nan fa Amdaz da Zalila suka rinka ci gaba da kutsawa cikin 'yan fashin suna gididdiba su, sai dai ka ji jini na feshi da tsaltuwa, sassan jiki na guntulewa suna faɗuwa ƙasa. Duk inda suka sa gaban su sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa. Duk wannan abu yana faruwa, shugaban 'yan fashin na tsaye a gefe ɗaya yana kallo kawai, ya haɗa hannayensa akan kujera na ta murmushin mugunta. Wohoho!
Wanda ya iya ya iya ya huta. Tabbas Zalila da Amdaz sun kasance sadaukai kuma jaruman gaske waɗanda suka saba da gumurzu a filin daga. In ba dan sun saba ba, kuma in ba dan suna da zafin nama ba gami da juriyar kare sara da mai da martani, da tuni dakarun sun cin musu, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk da haka ma sai da aka ɗauki tsawon lokaci ana wannan gumurzu. Haka zalika kuma sai da 'yan fashin suka samu damar yi wa Amdaz da Dalilin rauni. Shi Amdaz akan damtsansa na hagu aka yanke shi. Ko da ya ga jini na zuba akan hannun nasa, sai ya yi sauri ya cire wani kyalle da ke wuyansa ya ɗaura raunin don hana jinin ci gaba da zuba. Ita kuwa Zalila akan diga-diginta na dama aka yanke ta, ita ma ta yi sauri ta ɗaura wajen ta ci gaba da yaƙin, a haka tana ɗingishi. Kafin cikar rabin sa, Amdaz da Dalila sun kashe kimanin 120 daga cikin 'yan fashin. Ya zama na cewa saura mutum 80, amma fa a wani lokacin Amdaz da Dalila sun jiga ta ainin cikin tsananin ƙarfin hali suka ci gaba da yaƙin. Ko da shugaban 'yan fashin ya ga abin da ya faru, sai ya daka wa ragowar yaran nasa tsawa, suka ja da baya suka yi cirko cirko. Ba komai da yasa ya dakatar da su face ya fahimci cewar idan har aka ci gaba da yaƙin haka, to waɗannan yara za su kashe musu duka dakarun shi su bar shi kaɗai. Shi kuwa sarki in babu fadawa ai baya cika sarki. Bayan ragowar 'yan fashin sun ja baya, sai shugaban nasu ya duba Amzat da Zalila waɗanda duk jikinsa ya fata-fata da jini, gashi har kan fuskokinsa akwai fallatsin jini, gashi kuma halayi suke yi saboda tsabar jigata, sannan kuma jini na ɗaukar su. Kawai sai ta karkare ya bushe da mahaukaciyar dariya mai ban tsoro. Lokaci guda kuma ya ɗaura fuskarsa, sannan ya zura hannunsa zuwa gadon bayansa, ya janyo wasu sharɓa-sharɓan takuba guda biyu, ya fuskance su da su ya ce, "Tunda kun zaɓi mutuwa akan ku bani wannan sarƙar, shikenan yanzu za ku ɗanɗana ɗacin mutuwar." Yana gama faɗin hakan sai ya rugo da gudu zuwa kan Amdaz da Zalila, suka ruguntsame da sabon azaban yaƙi. Nan fa ya dinga kai musu munanan sara da suka cikin zafin nama da jarumtaka ta ban al'ajabi. Duk da kasancewar su sadaukai kuma zaratan mayaka, sai gashi sun raina tasu baiwar, domin sai gashi da ƙyar suke iya kare hare-harensa kuma sun kasa mai da martani. Ana cikin haka kuma shugaban 'yan fashin ya rinka shammatar sai yana gwabza musu naushi da bugu hannu da kafa, nan da nan ya haɗa musu jini da majina, kuma ya rinka bazar da su a ƙasa, ya zama na cewa da ƙyar suke iya miƙewa tsaye suna ci gaba da yaƙarsa don kare kansu daga sharrin kaifin takubbansa. Duk abin da yake faruwa, ragowar 'yan fashin su 80 suna tsaye ƙerere sun zama 'yan kallo, domin ko faɗan ya fi ƙarfinsu. Sai murna suke yi kuma suna ta koɗa shugabansu suna yi masa kirari. Lokacin da Amdaz ya fahimci cewa in dai suka ci gaba da wannan yaƙi a haka sun zama matattu, tunda an fi su ƙarfi da iya yaƙi, sai ya yi wa Zali da inkiya suka fara amfani da tsafi suna ƙoƙarin hallaka shugaban 'yan fashin. Kawai sai suka ga tsafin baya tasiri a kansa, al'amarin da ya ƙara da gunzama hankalinsu kenan, suka rasa abin da za su yi. Ana cikin haka ne shugaban 'yan fashin ya shammaci Zalila ya gabza mata wani wawan duka da kafarsa akan fuskarta, saboda zafin dukan sai da ta yi sama da baya baya ta faɗo ƙasa a can gaba sun wammiya. Cikin fargaba da tsananin fushi Amdaz ya ruga zuwa inda take ɗora ta akan kafaɗar, sai falfala da gudu zuwa cikin daji. Ai kuwa sai shugaban 'yan fashin ya daka wa sauran yaran nasa tsawa ya ce, "Me kuke jira ne? Maza ku bi su ku kamo mini su, tunda na ci lagon su ba su iya dukan ku ba." Nan take 'yan fashin suka bi bayan Amdaz suna ƙoƙarin cin masa. Hakika gudu baiwa ne, duk da cewa Amdaz na cikin tsananin galabaita kuma ɗaurin da ya yi wa rauninsa ya kwance, jini na ci gaba da zuba a jikinsa, hakan bai sa ya hana shi tsala a zaɓen gudu ba. Kasancewar gudu ne na ce ta rayuwarsa da ta Zalila. A wannan lokacin ma jini ya fara ɗibansa, idanunsa sun fara disashewa, yana gani dishi dishi, amma duk da haka tazara da ke tsakaninsa da 'yan fashin ta kai zira'i 20. Nan ba suka fara tunanin inda ma a ce akwai kwari da baka a hannunsu sarbe shi ya kife ƙasa, sai dai tsafinsa ya kare shi. Amdaz na cikin yin wannan gudu ne kawai sai ya ga wata makekiyar mesa ta faɗo ƙasa tim a gabansa daga kan wata jibgegiyar bishiya. Tunda Amdaz ya zo duniya bai taɓa ganin ƙatar macijiya kamar wannan ba, tana durowa a gabansa sai ta wangama baki da nufin ta haɗiye su su biyun shi da Zalila. Sakamakon tsananin firgita da ya yi na yin arba da macijiyar ne yasa ya silale ƙasa ya faɗi sumamme tare da Zalila. Dama ita Zalila har a sannan bata farfaɗo daga dogon suman da ta yi ba. Har macijiyar ta kuma za ta sunkuya da kanta ƙas ta haɗiye Amdaz da Zalila, kawai sai ta hango da karin 'yan fashin sun taho da gudu. Motsi ɗaya macijiyar ta yi ta wanga baki ta haɗiye mutum huɗu lokaci guda. Ko da 'yan fashin nan suka ga abin da wannan macijiya ta yi, sai suka zubar da makamansu suka ruga da gudu suka bar wurin da iface-iface da ihu don tsere da tasu rayuwar. Ita kuwa wannan macijiya sai ta kwanta ƙasa, ya zama na cewa da ƙyar take iya juyi da motsi sakamakon babbar haɗe da ta yi ta mutum huɗu a lokaci guda. Kawai sai ta rinka jan ciki ta nufi wani ƙaton kogon rami da ke jikin ƙatuwar bishiyar da ta faɗo daga kanta. Nan ba ta rinka shigewa cikin kogon bishiyar a hankali a hankali har sai da ta kule cikinsa. Faruwar hakan ke da wuya sai Amdaz ta farfaɗo daga suman da ya yi, a firgice ya miƙe zaune kamar wanda ya farka daga mugun barci. Ko da ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga bai ga wannan macijiya ba kuma bai ga wannan 'yan fashin ba, sai ya miƙe tsaye sake ɗaukar Zalila ya goya ta a bayansa, ya kuma falfalawa da gudu izuwa cikin daji, ya nufi wani ɓangare daban mai yawan duhuwa. Al'amarin waɗannan ragowar 'yan fashin guda 76 da suka rage kuwa, bayan sun koma inda suka baro shugaban, bayan sun bashi labarin wani macija da ta koro su bisa ganin ta haɗiye 'yan uwansu guda huɗu daga cikin su, nan take sai ya fusata ainin ya kama dokin Amdaz ya hau ya zabure shi da gudu Ya nufa can inda macijiyar take. Lokacin da ya iso bakin bishiyar, sai iske babu kowa a wajen, wato babu macijiya, babu su Amdas. Nan take ga wannan kogo da ke jikin bishiyar, kawai sai ayyana a ransa cewa macijiyar ta haɗiye su Amdas ta shige cikin kogon. Don haka sai ayyana a ransa, to shikenan, bari in farɗa cikin ta domin in fito da su Amdas don in lalubi wannan sarƙa. Nan take ko ya kunna kai cikin kogon bishiyar, saboda duhun cikin kogon sai da ya kunna wutar tsafi yana haskawa har ya iso inda macijiyar ke kwance tana ta nishi mai ban tsoro. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga takobinsa manya guda biyu ya rinka saran kan macijiyar, jini ya rinka feshi da tsiri a sama tamkar ruwan teku ya ɓalle, har sai da macijiyar ta mutu sannan ya shiga aikin feɗa cikinta. Ko da ya gama ya buɗe cikin macijiyar, sai ya ga babu komai face gawar yaransa guda huɗu. Nan take ran sai mummunan ɓaci ta karkare kwarara uban ihu na baƙin ciki wanda amsa kuwa ta cika cikin dajin baki ɗaya. Lokacin da Amdas ya farfara da gudu zuwa cikin wannan duhuwar goye da Zalila, sai da ya shafa sa'a guda yana gudu, sa'an ya sare ya silale ƙasa magashiyan yana haka kamar ransa zai fita. A daidai wannan lokacin hadari ya gangamo, aka fara tsawa da walƙiya, kafin ka ce mai ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Saukar ruwan saman ke da wuya sai Zalila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ko da ta buɗe idanunta ta yi arba da Amdas zaune a gabanta yana ta haki, alamar ya ci gudu ya gaji, sai kawai ta buɗe baki ta ce, "Ina sarƙar?" A nan za mu dakata, sai kuma idan mai kowa mai komai ya kai mu lokaci na gaba inda za ku ji mu ci gaba da littafin Kwari da Baka daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.